Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Ziza ba ta da wata ‘'yar uwa wacce ta wuce ki, ba ta da abokiyar kuka, abokiyar farin ciki wacce ta wuce ki, amma da me kike ƙoƙarin saka mata? Ya faɗa cikin takaici da girgiza kai. To masu sauraro, a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ka san an ce sai hali ya zo ɗaya ake abota. Duk ma'aunin da ka ɗora ni a kai daidai muke da ita, har ta fi ni nauyi. Ta mayar masa da martani a daƙile. Idan kin tashi yanke mata hukunci to ki haɗa da ni, don ba zan iya barinta a cikin damuwa ba. Kamar yadda na faɗa miki a baya, ni da ita mutuka raba, takalmin kaza. Ki tabbatar duk abin da zai same ta to ni ma ya same ni, in kwa ba haka ba kashinki ya bushe, domin in kika taɓa min ita to sai na ka tattala ki a cikin barikin nan ta yanda ba za ki gani ba. Ya yaɓa mata ya ficewarsa ya bar ta a nan tana cizon yatsa. Hasina ta kwalo ido cikin mamaki tana cewa a ranta, ma ji magani yadda za su ji daɗin rayuwa. Na yi sake da yawa har kansu ya waye, amma mu zuba mu gani ni da su, ma ga wanda zai gaza, don kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Nan dai Hasina ta zauna tana saƙa da warwara yadda za ta ƙuntata wa rayuwar Ziza da MB, musamman ma ta Ziza, wacce take ganin za ta zame mata ƙarfen ƙafa tsakaninta da masoyinta wanda ta fi so duk duniya, wato MB. Ta ci gaba da zancen zuci tana cewa, zan sabunta rashin imani akan Ziza, ta kasance wacce na fara yi wa ƙauna ta 'yan uwantaka, amma hakan ba zai hana in nakasa ta ba idan har buƙatar haka ta taso. Idan ta ci gaba da shiga tsakanina da MB, haƙiƙa ƙarshen rayuwarta ta fara zuwa, don zan fara shinshina mata ƙamshin wahala kafin na yi mata mai ɗungurungum. Ni ce na haɗa ta da shi, kuma ina da ikon raba ta da shi. MB mallakina ne ni kaɗai, shi ne ke bani duk wani abin da maza suka gaza bani. Cizo, ina neman ka da gaggawa, akwai kwangila mai tsoka da zan baka, amma idan ka kuskure a yayin aiwatar da ita, to ka kuka da kanka. Hasina ta faɗa masa a waya. Sannan ta kwanta akan gadon ɗakin hotel ɗin da take ganawa da mutanenta. Cizo wani riƙaƙƙen ɗan daba ne mai laifi wanda mugayen mutane suke kwangilar ƙaddamar da munanan ayyuka waɗanda suka haɗa da jikkanta mutum, nakasa mutum, fyaɗe, wani sa'in har da ma kisan kai. Ya samu laƙabi da Cizo saboda duk sanda zai ƙaddamar da aiki, idan da hali sai ya gatsa ma mutum cizo kafin ya ƙaddamar masa da aiki. In ko ba hali sai ya gatsa ma kansa cizo sannan hankalinsa zai kwanta. Sai dai idan kaɗa mutum ya yi da mota ya gudu, a nan ne ba shi da damar cizon mutum. A zamanin da yake jagorantar wani gungun 'yan daba, rigima ta taɓa ɓarkewa tsakaninsu da abokanan hamayya, kuma aka ci galaba a kansu, aka yi musu laga-laga. Kafin nan 'yan sanda suka zo suka yi awon gaba da yaran shi, shi kuma ya samu damar tserewa. A lokacin damuna ne, gari ya yi baƙi ƙirin. Kafin 'yan sandan su bar gurin, ruwan sama ya yi ƙarfi sosai, sai kowa ya yi ta kansa. A hanyar komawa maɓuyarsa ya zo wucewa ta wani garken shanu mai shanu kimanin 30, manyan bijimai ne da 'yan maraƙai. Ana ruwan nan mai ƙarfi ya shiga garken shanu ya sauke musu fishinsa, inda ya dinga kai musu sara da suka, wasu kuma ya soke su a ciki, har ya yi musu ɓarna mai tsanani. Duk da kuka da hargowa da shanun nan suka dinga yi, amma babu wanda ya ji su saboda tsananin ruwan saman da ake yi. Amma haka ɗan daba Cizo ya ƙaddamar musu da aiki. Da ya zo kan bijimin sa na ƙarshe, ashe gajaniyar ceton rai bijimin sannan ya yi tsalle inda igiyarsa ta kunce. Cizo ya yaƙi haƙora zai je ya gartsa masa cizo. Kafin ya ƙaddamar masa da aikin, sai bijimin sannan ya gigita yayo kan Cizo ga dangadan da tunkuri ya taka masa ƙaho a ido, ya yi sanadiyar rasa idonsa guda ɗaya. Daga nan ya koma Cizo mai ido ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba ya bayyana a gaban Hasina, ya samu guri ya zauna. Cizo, wani abu ne ya taso min yake kuma nukurkusa ta a zuci. Italiya umarni ne naki, ni kuma in aiwatar miki da shi. Ya faɗa mata cikin gurnani. Italiya shine sunan da duniyar suke kiran Hasina da shi, sakamakon gwagwarmayar da ta sha a ƙasan Italiya. Wannan aikin ina so ka ƙaddamar da shi mataki-mataki, sala-sala, irin na lemon ɓawo ko kuma hawa-hawa na matattakalan bene. Abin nufi shine ba aikin gaggawa ba ne, ina so ka rinƙa shayar da wata wuya a hankali a hankali kafin a kai ga matakin ƙarshe. Ina so ka rinƙa gana mata azaba iri-iri har sai ta hankalta ta gudu da kanta, ko kuma in kau da ita daga doron ƙasa. Amma ina so na fara ganin ta cikin uƙuba Sai dai zan yi maka wani kashedi, duk azabar da zaka mata ko uƙubar da zaka mata banda cizo. Kada ka kuskura ka cije ta, ka ciji kanka zan biya ka kuɗin cizon kan naka, amma kar ka cije ta. Bana son ka haɗa tambarin cizon ka da wannan aikin, don ana iya bin diddigi a gano ka. Jin haka ya sa Cizo buga ƙafa, cikin takaici ya ce, "Wuhuhu, Italiya ya zaki min haka, aikin rage min jin daɗin aiki." Hasina ta murtuke fuska ta ce, "Bana son sakarci, wannan aikin akan matar soja zaka ƙaddamar, sojan ma babban ofisa. Idan ka yi sake aka kama ka, to ka ji da kanka, don zan nuna ma ban taɓa ganin ka ba." Ba matsala, zan kiyaye Cizo, ba zan cije ta ba. Yanzu na siyi wata akuya saboda irin haka, ita nake zuwa in ciji kunnenta, yanzu har na gutsire mata kunne ɗaya. Malam kaga zauna mu tsara yadda aikin nan zai kasance. A garin wannan sakarcin naka ne ake kama ka a mammauje ka a banza. Wata rana in baka yi hankali ba sai ka rasa ranka a hofi. Daga yanzu zan dasa wacce za ta rinka sa wa Ziza ido, tana kula da motsinta, hatta lumfashinta sai an dinga ƙididdiga shi. Mu san komai kafin ta fara tsotson kunun tsamiyar wahala da azaba da uƙuba har sai ta arce da ƙafafunta biyu. In ba haka ba ta rasa ƙafar tafiya a garin nan. Ayan ne a gaban mahaifinsa a durƙushe yana masa bayani akan tafiyar ɗaukar fim wato shooting a birnin tarayyar Abuja, inda baban nasa yake ƙara yi masa nasiha akan ya riƙe mutuncinsa da riƙo da gaskiya da amana, sannan ya kiyaye tare da kula da addininsa. Ka san da cewa wannan sana'ar taku ba kowa ne ya fahimce ta ba, hasali ma wasu suna yi mata kallon sana'ar marasa ɗa'a da tarbiyya. Amma a zahirin gaskiya abin ba haka yake ba. A kowace sana'a akwai mutanen banza akwai nagari, don haka kada ka baiwa mutane damar da za su aibata ka akan aikinka. Allah ya kai ku ya dawo da ku lafiya. Yakan ji daɗin nasiha da fahimtar da baban nasa yi masa akan sana'ar tasa. Mahaifin nasa ya ƙara yi masa fatan samun nasara a wannan tafiya ta musamman, domin wannan shine aikin da Ayan zai fara gwada iyawarsa a matsayinsa na mai bada umarnin fim. Tasirinsu shine fim ɗin da su Ayan suke ɗauka a birnin Abuja. Ayan ne mai bada umarni wato darakta kuma jarumi a cikin fim ɗin. Da aikin fim ɗin ya zo ƙarshe, da yawan mutane suna yi masa bahagon zato, ganin cewa wannan shine fim na farko da Ayan ya bada umarni, sannan kuma ya jagoranci fim ɗin a matsayinsa na babban jarumi. Daɗin daɗawa yarinya cikin fim ɗin sabuwar fuska ce, ba a san ta ba, ba a san iyawarta ba. Manazarta da mashawartan fim ɗin sun ba fim ɗin maki 30 bisa 100 saboda wannan dalilan. Kalilan ne daga cikin mutanen suka yi wa fim ɗin kyakkyawan zato, duba da hasken tauraron Ahayan na ganiyar haskakawa. Aisha Dubai ita ce yarinyar da ta fito a jaruma. Fitar da fim ɗin tasirin su ke da wuya, fim ɗin ya yi matuƙar karɓuwa. Jama'a suka rinka rububinsu kamar kayan gabas. Nan da nan kasuwa ta buɗe wa Aisha Dubai, shi kuma Ahayan ya ƙara samun ɗaukaka don an fara rufar masa ana bashi kwangila da bashi umarnin fina-finan da za a yi nan gaba. Ganin ta da 'yan mata suke yi masa ya sanya mahaifin nasa ya ce ya yi aure ya huta da fitintunin 'yan mata, shi kuma ya damƙa wa baban nasa alhakin nema masa matar da ta dace da shi domin gudun zaɓen tumin dare. Aisha Dubai ita ce yarinyar da ta mayance wa Ayan. Ta shigo masana'antar fim ne saboda shi. Ta yi amfani da kyanta da dangantakar da ke tsakaninta da masana'antar fim ta samu kusanci da shi. Hakan nan ya sanya lokacin bikin ba da kyaututtuka da karrama 'yan wasan da suka yi taka rawa a fina-finai daban-daban da jaruman da suka yi fice a shekara da gwarzon fim ɗin da ya yi ma'ana da tasiri. Sai ya kasance Ahayan da Aisha Dubai suna daga cikin wanda za su karɓi kyauta da kuma karramawa. Biki ya yi biki inda ya samu halartar masu ruwa da tsaki a masana'antar fim. Ahayan ya sami kyaututtuka guda huɗu wanda su suka hada da gwarzon jarumi, gwarzon sabon bada umarni, sai kuma fim ɗinsa da ya karɓi kyautar fim ɗin da ya fi kowanne shahara da ma'ana, sai kuma wata kyauta da aka ƙirƙiro wato tauraron taurari. Lokacin da aka bashi wannan kyautar sai ya kira tsohon ubangidansa wato Mansur Uba ya miƙa masa. Mutane ba su san abin da ya faru tsakaninsu ba, don haka babu wanda ya nuna alamun wata ɓaraka tsakaninsu. Don haka kafin ya miƙa masa sai da ya yi jawabi na yabo akan Ahayan kamar haka. Ahayan matashi ne gwarzo mai basira da fasaha da hazaƙa.
Hakan ce ta sa dandanan da taimakon Allah ya sami karɓuwa tare da ɗaukaka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Haƙiƙa Ahyan tauraro ne a cikin taurari wanda ya cancanci yabo ta ko'ina. Da wannan nake taya shi fatan samun ninkin ba ninkin a industry. Ya miƙa masa kyautar aka yi ta tafi. Washe gari ranar da za a dawo Kano, abokan tafiyar Ahyan suka yi ta jiran sha'in da aka yi za a haɗu. Tun jiran bai gundure su ba har suka fara ƙosawa, musamman ma da aka kira wayarsu aka ji a kashe. Yanke shawarar zuwa hotel ɗin da suka sauka suka yi, inda suka je suka tadda shi a kwance. Shi da Aisha Dubai sun make da kayan maye, ba su san ma inda kansu yake ba. Wannan abin ya ɗaure wa kowa kai, ganin yadda Ahyan yake kamewa daga barin abin zargi, bare kuma ya aikata shi. Labarai da tsegunkumai suka dinga karaɗewa sararin samaniyar Kannywood da cewa Ahyan Salihin Kannywood ba salihi ba ne, illa munafiki kuma kura da fatan akuya. Duk inda aka zauna sai zunɗansa ake yi, shi ya ma rasa abin da zai yi. Daga baya kuma sai ya yi ƙarfin hali ya watsar da komai, ya ci gaba da harkokinsa kamar ba a yi komai ba. Sati ɗaya da aukuwar haka sai ga wani bidiyo ya shigo masa cikin waya. Buɗewar da zai sai ya karo da wani mummunan gani, razana ya da jefar da wayarsa. Ba wani abu ba ne ya gani face kansa da Aisha Dubai a wani yanayi mai kama da runguma. Zama ya haɗa kai da ƙafa yana ƙoƙarin tuna abin da ya faru a wannan ranar, amma sai ya kasa tuna komai. Shi ko taba ma baya sha bare kayan maye, duk tuhumar duniyan nan da ya yi wa Aisha, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce babu hannunta a ciki. Ita ma tun tana zargin ta har ta haƙura ta kau da kai ta bar wa Allah. Safwan ya yi masa alƙawarin binciko wanda yake da hannu a cikin wannan aika-aika, inda shi kuma ya sakar masa ragamar komai. Ko ba komai Safwan ya fi shi sanin mutane da shige-shigen samun labarai. Tun daga wannan ranar ya daina cin abincin kowa ko abin shan kowa, sai dai ya dawo gida ya ci. Gaba ɗaya ya dinga taka tsantsan da kowa, hatta abokinsa Safwan bai yadda da ya ji wani abu nasa ba. Duk da cewa ya san Safwan bai je wajen bikin ba, amma hakan ba zai sanya ya yi sakaci da mutuncinsa ba. A daidai wannan lokacin shauƙin ganin mahaifiyarsa ya zo masa, ya kwaɗaitu da ganinta domin ya zayyana mata damuwarsa. Ita kaɗai ce take da kalaman da za su sanyaya masa rai a halin da ya tsinci kansa. Shawarwarinta sukan yi tasiri a duk sanda ya aiwatar da su, kamar ya yi tsuntsuwa ya je ya same ta, amma ina babu hali. Har yau har gobe bai san dalilin da ya sa ba ta son ya je gidanta da take aure ba. Tun yana ɗan ƙanƙanin sa yake ƙoƙarin binta duk sanda ta zo ganinsa, amma sai ta ce ba yanzu ba. Har yau bai fidda ran zuwa inda take ba. Sau ɗaya ya taɓa addabar mahaifinsa ya kai shi inda take. Shi ma yana firamare aji 6, bai samu biyan buƙata ba sai dai rarrashi. Da ya dame su a nan ya fara ganin ɓacin ransa, ya daka masa tsawa ya ce kar ka ƙara damuna da wannan zancen. A cewarsa duk sanda uwar tashi ta niyya za ta ɗauke shi da kanta, amma shi ba shi da hurumi akan gidanta na aure. Mejo MB bin Shek ya saɗaɗo cikin ɗakin su ba motsi, wai don duk kada ya tashi matarsa Ziza daga bacci. Amma abin da bai sani ba shine idan ta bi tana jiran dawowarsa. Bai nufi gadon ba sai ya samu guri kan daddumar sallah ya zauna, yana faman aikin tunani. Zuciyarsa tana matuƙar fargaba akan abin da ka je ka dawo. Ya san halin Hasina sarai, ba za ta iya yi masa komai ba, amma za ta iya cutar da Ziza. Ba zai taɓa manta ranar da Hasina ta koran masa mahaifiya daga gida ba. Abin ya faru ne sanda yake tare da Hasina a gidansa na barikin sojoji da ke Kaduna. Lokacin da aka kai mijinta ƙasar waje domin sama masa lafiya, ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba za ta raka shi ba. Shi ma bai so ta raka shi ɗin domin su samu sararin sheƙi ayarsu. Lokacin yana wani kwas a Kaduna. Sun samu sama da wata 3 suna zaman kawai sai labari ya iske wa mahaifiyarsa ta hanyar wani ƙaninsa. Gyatumar ta yo shiri ta taho Kaduna da zummar raba ta da ɗanta. Babu kunya babu tsoron Allah Hasina ta ce masa, na ji labarin gyatumarka za ta zo ta fidda ni daga cikin gidan nan, to kar ka ji komai kar ka damu, mai raba ni da kai sai ya yi kyakkyawan shiri. A dalilin haka ne nake sanar da kai ka yi gaggawar dakatar da ita, domin akasin abin da take zato ne zai faru. Da bakinka za ka kori gyatumarka daga gidanka. Ko gezau bai yi ba, ko a zuciyarsa furucinta bai yaƙushe shi ba. Maimakon haka sai ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa, saboda ya riga ya yi nisa a giyar son Hasina, baya ji baya gani, ya zama summun bukumin. Lallai kuwa sai ga mahaifiyarsa da ƙaninsa sun duro gidan da sanyin safiya. Mahaifiyarsa ce ta ce ba ta yarda da ya ajiye karuwa a gidan ba, don haka ta yi masa umarni da ya kore ta. Kamar a mafarki sai ya tsinci kansa yana yi wa uwarsa umarni akan ta fitan mai daga gida.
Ta bar shi ya more rayuwarsa. Uwar tasa ta fashe da kuka a nan ta tara masa jama'a. To masu sauraro, a nan za mu tsaya a cikin littafin Matar Soja kashi na 13, wanda Amina Hassan Abdulsalam ta wallafa, ni kuma Ruƙayya Yusuf nake karanta muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Kundin Shahara. Muna godiya ga waɗanda suke bibiyar tashanmu da kuma wanda suke aiko mana da rubutattun saƙonni, wato comment. Sai mun haɗu da ku a cikin kashi na 14. Mun gode, ku huta lafiya.
Ya ku zo ahalina yau da
Tashar Kundin Shahara.
Alkhairi da ayyuka na gari.